A cikin garin Doguwar Gwanda an yi wani sarki mai suna Sarki Salmanu wanda yake da ‘'ya'ya mata guda uku. Wata rana Sarki Salmanu ya sa aka kira masa wa'annan ‘'ya'yan nasa guda uku domin ya tambaye su game da irin soyayyar da suke masa a matsayinsa na mahaifinsu. Kaga gimbiyoyi na kyawawa, sannunku da zuwa. Ina so na yi muku tambaya ne. Gimbiya Nafisa ta ce, "Baba, ina kwana, mecece tambayar ka?" Gimbiya Nafisa, in tambaye ki, yaya za ki iya kimanta irin son da kike wa mahaifinki? Baba, ina son ka kamar yadda nake son sarƙar zinare. Da jin haka mahaifin nata ya ji daɗi ya yi murmushi. Cike da farin ciki ya sake kiran ɗayar. Ya ce, "Gimbiya Hafsa, yaya za ki iya kimanta irin son da kike wa mahaifinki?" Ta ce, "Ya babana, ina son ka kamar yadda nake son lu'u-lu'u." Sarki Salmanu ya yi farin ciki ƙwarai da jin wannan amsar. Sannan sai ya juya ya kalli ‘'yar autarsa, wato Gimbiya Najuwa. Ita ma ya tambaye ta, "Gimbiya Najuwa, yaya za ki iya kimanta irin son da kike wa mahaifinki?" Allah ya ja zamaninka mahaifina, ina son ka kamar yadda nake son gishiri. ‘Yan uwanta cike da mamaki suka ce, "Gishiri? Ka yi?" Wannan amsar kwata-kwata bai yi wa Sarki Salmanu daɗi ba. Sarki Salmanu ya kalle ta, ya ce, "Ke Najuwa, ni za ki ce kina so na kamar yadda kike son gishiri? Kina cikin hayyacinki kuwa? Kenan daraja na a gunki bai wuce gishiri ba? Ki fice min daga fada, daga yau ban son in sake ganin wani mai kama da ke a cikin fadar nan. Dakaru, kuna ina? Ku zo ku yi waje da ita, ku kai ta can wani daji ku je ku yadda ita a can, inda ma ba za ta sake tuna hanyar komowa fadar nan ba." Haka ku aka yi, dakaru sai da suka rako Gimbiya Najuwa har cikin dajin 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 daji. Tana tafiya ta rasa inda za ta, can sai ta jiyo motsin kofatan doki. A tsorace ta ce, "Wane ne wannan? Na ga ta kaina, bari in gudu in ɓuya kar a cinye ni, ko dai wani naman dajin ne." Ta samu wani kogo a jikin wani bishiya ta shige, ta ce, "La ilaha illallahu, Allah ka taimake ni, wayyo Allah na, me wannan yake biyo ni?" Can ta hango wani yarima kyakkyawa akan doki. Ya sauko daga dokin yana kalle-kalle, sai ya hango Gimbiya Najuwa inda ta ɓuya a cikin bishiya. Ya ce, "Baiwar Allah, kada ki ji tsoro, ba zan cutar da ke ba, ni ma mutum ne kamar ke, ki fito mu gana." Kai wane ne? Sunana Yarima Ibrahim, fadar mu ba shi da nisa da wannan dajin, na zo shawagi ne. Me kike yi a wannan dokar dajin ke kaɗai, ba kya ma tsoro? Gimbiya Najuwa ta rarrafo daga cikin bishiyar nan sannan ta fara kuka. Tana kuka tana ba shi labarin yadda aka yi da ita, yadda mahaifinta ya sa aka koro ta daga cikin fadar nasu. Aka kawo ta wannan daji aka ajiye ta. Ta ce, "Ina son mahaifina ƙwarai da gaske, amma bai sani ba." Allah sarki Gimbiya Najuwa, kada ki damu, wata rana mahaifinki zai gane irin soyayyar da kike masa. Amma yanzu ki biyo ni in kai ki fadar mu, kada ki zauna ke kaɗai a nan. Bayan watanni da dama, wata rana sai Sarki Salmanu ya shiga wannan daji farauta, amma sai ya ɓata, ya nemi hanyar komawa fada ya rasa. Can sai ya hango wani fada, aiko ya shiga, ya ce, "Yaro, ka taimaka min koda da abinci ne da ruwa, tun ɗazu nake ta yawo a dajin nan na ɓata ne. Ni ne Sarki Salmanu, wato sarkin garin Dogon Gwanda." Yarima Ibrahim ya riga ya gane cewa shi ne mahaifin Gimbiya Najuwa. Ya ce, "Shigo ranka ya daɗe, maraba, shigo ka zauna ka huta ka ci abinci." Bismillah ranka ya daɗe. Sarki Salmanu ya shiga ya nemi guri ya zauna. Yarima Ibrahim ya ce, "Ka huta ranka ya daɗe, bari na je na nemo maka abin da zaka ci." Yarima Ibrahim ya je ya sami Gimbiya Najuwa, ya gaya mata cewa mahaifinta fa yana falo a zaune. Cikin farin ciki ta ce, "Ni zan dafa abincin da zai ci." Ta shiga kicin, ta gaya wa hadiman gidan ta ce, "Duk ku tafi, yau ni zan yi girki, ni zan dafa wa mahaifina abinci." Kafin ka ce kwabo, tebur ya cika da kayan maƙulashe. Gimbiya Najuwa ta yi wa mahaifinta abinci na alfarma. Sarki Salmanu ya ce, "Masha Allah, na gode." Ya ɗauki cinyar kaza ya yaga, ya ce, "Kai, me haka?"
Kamar ni za a kawo abincin da kwata-kwata babu ɗanɗano, babu daɗi? A kira min waɗanda suka dafa abincin nan. Ina son ganawa da su. Sai kuwa Gimbiya Najuwa ta fito. Ta ce, "Ranka ya daɗe mahaifina, ni ce na dafa maka wannan abincin. Abincin babu ɗanɗano saboda babu gishiri a ciki. Baba, gishiri shine sinadarin jin daɗin rayuwa, shi yasa na ce ina son ka kamar yadda nake son gishiri, amma baka gane ba. Yanzu baba, za ka iya kimanta irin soyayyar da nake maka?" Sarki Salmani ya fara hawaye, ya miƙe, ya je kusa da ‘'yarsa Najuwa ya rungume ta, ya ce, "Ki haƙuri ‘'yata, ban fahimce ki ba ne, don Allah ki yafe min Najuwa."